Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shawarci masu gine-gine a wuraren gwamnati da su dakata da yi. Gwamnan jihar Jigawa ya gana da ɗaliban likitanci da gwamnati ta ɗauki nauyin karatunsu a ƙasar China. 'Yan sanda a jihar Nasarawa sun kama wani mai laifi da take nema ruwa a jallo. Ƙungiyar malaman jami'o'in Najeriya ASUU reshen jihar Taraba ta ayyana tafiya yajin aiki na sai baba ta gani. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. A yau muna Juma'a 9 ga watan Ramadan shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan Maris shekara ta 2023 miladiya. Da fara kanun labaran kenan kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran tare da ni Amina Tahir Muhammad Ruskuwa. Zababben gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya aike da saƙon gargaɗi da shawara ga masu gine-gine a filayen gwamnati a duk inda suke a jihar. A cewar sa, duk wanda ya san yana gini akan filin gwamnati to ya dakata nan take har sai gwamnati ta sake yin magana kan lamarin. Abba Kabir, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida, ya bayyana hakan ne a cikin wani saƙon da ya fitar a ranar Juma'a 31 ga watan Maris a shafinsa na sada zumunta. Ya ce kamar yadda suka ƙudiri aniyar dawo da tsarin birnin Kano, yana shawartar jama'a da su daina duk wani aikin gine-gine a filayen gwamnati a ciki da wajen makarantu, wuraren addini da na al'adu da dukkanin asibitoci da maƙabartu da kuma gefen katangar birnin jihar Kano. Mai magana da yawun zaɓaɓɓen gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar da sanarwar mai bayyana bayani irin wannan. A cewar Bature, ana shawartar duk wasu da suke aikin rushewa ko gini a filaye na gwamnati da su tabbatar da sun dakata a halin da ake ciki. Abba Gida Gida dai ya sha sukar gwamnatin Ganduje da ake zargi da siyar da filayen gwamnatin jihar ta Kano ga ɗaiɗaikun mutane, 'yan siyasa, kasuwa a ɓangarori daban-daban. A nan kuma gwamnatin jihar Kano ta yi kira ga zababben gwamnan jihar Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya yi haƙuri ya daina fitar da sanarwar hukuma da sunan shawara ga jama'a. A cewar ta, irin wannan sanarwar za ta haifar da ruɗani da babu gaira babu dalili a cikin jihar. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida Muhammad Garba ya fitar don mai da martani ga ofishin zababben gwamnan akan wasu da akan su guji janye daga filayen gwamnati. Gwamnatin Kano ta ce abin da zababben gwamnan ya yi na bayar da umarnin a wani batu da ya shafi manufar gwamnati kuma a lokacin da gwamna mai ci har yanzu yake kan mulki tamkar riga malam masallaci ne. Ta ƙara da cewa kamar yadda yake ƙunshe a cikin tsarin mulkin Najeriya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai ci gaba da zama gwamna mai cikakken iko har zuwa ranar 29 ga watan Mayu, kuma yana da damar gudanar da ayyukansa hatta a ranar jajiberin saukarsa daga kan mulki. A jiya ne dai gwamna mai jiran gado ya aike da saƙon dakatar da gini da wasu a jihar da ke lamarin da ya haifar da cece-kuce da muhawara a shafukan na sada zumunta. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ta kama wani mai laifi da ake zargi da sata a gidaje ƙaramar hukumar Karu da ke jihar. A wata sanarwa da aka raba manema labarai a Lafiya, babban birnin jihar, a ranar Alhamis, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar DSP Rahman Nansel ya ce wanda ake zargin ya daɗe a jerin wanda hukumar ke nema. An bibiye shi tare da kama shi a babban birnin tarayya Abuja bayan namijin ƙoƙarin jami'an hukumar, a cewar 'yan sandan. Sanarwar ta ce a ranar 27 ga watan Maris na shekarar 2023 da misalin ƙarfe 12:30 na rana an shigar da wani ƙorafi ofishin 'yan sanda na ƙarshe cewa wasu da ba a san ko su waye ba sun ɓalle tare da sace kayan amfanin gida da suka haɗa da mota Toyota Matrix shekarar 2010 a wani gida da ke kan titin Madupe Olusele Papalade da ke ƙaramar hukumar Karshi. Bayan karɓar ƙorafin, an gudanar da ƙwaƙƙwaran bincike a kan lamarin. Ƙoƙarin 'yan sanda ya yi nasara a ranar 28 ga watan Maris na shekarar 2023 lokacin da wanda ake zargin Gabriel Okpe mai shekaru 32 ya shiga hannu a Jikwoyi da ke babban birnin tarayyar Abuja. Ninsel ya ce kwamishinan 'yan sandan Miyaki Baba ya ba da umarnin ci gaba da bincike akan wanda ake zargin.
Gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammad Badaru Abubakar a ranar Alhamis ya tarbi ɗaliban likitanci da gwamnatin ta ɗauki nauyin karatunsu a ƙasar China. Gwamnan Badaru ya gana da ɗaliban ne a gidan gwamnatinsa da ke Dutse, babban birnin jihar Jigawa. Gwamnan ya ba da umarnin a ba da aiki nan take ga mutane 32 daga cikin ɗalibai 60 da suka kammala karatunsu. Badaru Abubakar ya ba da wannan umarnin ne a yayin da wasu daga cikin ɗaliban suka ziyarce shi don masa godiya bisa gudunmawa da damar da gwamnatinsa ta ba su a shekarar 2016. Bayan ziyarar, sakataren dindindin na ma'aikatar lafiya na jihar Salisu Ma'azu ya faɗa wa manema labarai cewa gwamnatin jihar ta shekarar 2016 ta zaɓi ɗalibai 60 masu ƙwazo daga mazaɓu daban-daban a jihar, kuma sun dawo gida bayan shekaru 6 na karatun likitanci. A halin yanzu sun tarbi mutane 32 cikin ɗalibai 60 waɗanda suka kammala karatunsu a likitance kuma sun ci jarrabawarsu na likitanci a Najeriya. A cewarsa, manufar ita ce samar da ma'aikatan da za su gudanar da sabbin asibitoci da cibiyoyin lafiya na ƙananan da manyan da aka gina a jihar. Masu kallon mu, kada ku manta labaran yana zuwa muku ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryen Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kuma kira mu kai tsaye ko bayyana mana ra'ayinku akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. So bara mu karɓi wannan saƙon. Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa, yanzu kuma ga labaran zai ɗora. Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya na jihar Gombe ya yi kira ga 'yan jam'iyyar adawa da su zo su haɗa kai da gwamnatinsa don ƙara ɗora jihar a turba ta ci gaba. Gwamnan ya yi wannan kiran ne a ranar Alhamis jim kaɗan bayan hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta miƙa masa takardar shaidar cin zaɓe karo na biyu. An ba shi shaidar ne tare da mataimakinsa Manasseh Daniel Jatu da 'yan majalisar dokokin jihar a ranar 18 ga watan Maris. Ya ce yana kira ga duk waɗanda suka tsaya takara a zaɓen da ya gabata da su zo su haɗa kai wajen ba da shawarwari na gari don ciyar da jihar su gaba. Ya kuma ƙara tabbatar wa al'ummar jihar Gombe cewa takardar shaida da ya karɓa shaida ce ta nuna cewa zai ƙara ƙwazo da himma don ƙarasa ayyukan da ya faro da kuma aza tubalin wasu sababbi. Sannan ya yaba wa hukumar INEC kan yadda ta ɓullo da sabbin dabaru a ƙoƙarinta na inganta harkokin zaɓe a Najeriya. A jawabinsa na maraba, kwamishinan hukumar zaɓen a jihar Gombe Alhaji Umar Ibrahim ya buƙaci wanda suka yi nasara da su ɗauki nasarar tasu a matsayin amanar da wasu masu zaɓe suka ɗora musu don ganin jihar ta al'ummar sun shaida ribar mulkin dimokuraɗiyya. A nan kuma gwamna Okezie Ikpeazu na jihar Abia ya musanta cewa ma'aikatan jihar da 'yan fansho na bin gwamnatinsa bashi. Da yake magana a ranar Alhamis a wata tattaunawa da gidan talabijin na Channels TV, Ikpeazu ya ce an biya albashin ma'aikatan jihar na haƙiƙa a kan lokaci. A cikin 'yan kwanakin nan dai zaɓaɓɓen gwamnan jihar Alex Otti ya yi zargin cewa ma'aikatan sun biya Ikpeazu Bashin albashinsu, sannan ya ƙi ya biya 'yan fansho kuɗinsu na tsawon watanni. Ikpeazu ya bayyana cewa albashin ma'aikatan 29,000 cikin 31,000 an biya su bashin ko kwabo, inda ya ƙara da cewa ragamar 2,000 sun yi wa wasu hukumomi aiki ne. Ya ƙara da cewa tunda hukumomin sun samarwa da jihar kuɗaɗen shiga ga jihar, za su iya biya ma'aikatan su albashi ba gwamnatin jihar ba. Da ya ce bayan ƙin sauke nauyin da ya rataya a wuyansa, matsalar fansho ta daɗe tun shekaru 24 da suka wuce. Ƙungiyar Malaman Jami'o'in Najeriya ASUU reshen jihar Taraba ta ayyana tafiya cikakken yajin aiki na sai baba ta gani a makarantar. Hakan ya biyo bayan samun izini daga shugaban ASUU na ƙasa ga reshen jihar nasu fara yajin aiki domin neman a biya musu haƙƙinsu da kuma kore iƙirarin gwamnatin jihar na cewa ba ma'aikatan da ke bin ta bashi. Bayan taron ta ƙungiyar da ta ɗage da cewa ta shiga yajin aikin ne saboda ƙin biyan alawus ɗin koyarwa, kuɗin ƙarin girma da wasu kaso na albashin da kuɗaɗen fansho da garatuti. Mr. Samuel Shitu, shugaban ƙungiyar ASUU na Jami'ar Jihar Taraba, ya ce baya ga dalilan da aka lissafa, akwai kuma batun rashin alawus da yarjejeniyar da gina katanga na zagaye jami'ar. Da yake mai da martani kan yajin aikin, gwamnan jihar Taraba ta bakin kwamishinan ilimin manyan makarantu Edward Baraya ya ce ƙungiyar ba ta riga ta faɗa wa gwamnatin jihar cewa ta shiga yajin aikin ba. Ya yi mamakin dalilin da ya sa ASUU za ta ɗauki irin wannan matakin a yayin da gwamnati mai ci yanzu ke yin duk mai yiwuwa don warware matsalolin ƙungiyar kafin ranar 29 ga watan Mayu. A martaninsa shi ma mashawarci na musamman ga gwamnatin Darius Ishaku kan watsa labarai Bala Ɗan Abu cikin wata sanarwa da ya fitar ya ce ba a bin gwamnatin jihar bashi na albashi. To masu kallon mu duka duka a nan ƙarshen labaran ya zo muku a madadin Aita Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada mu da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sai ni da na karanto Amina Muhammad Ruswa nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.